الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد الأمين وعلى آله وصحابته أجمعين. Amma ba'ad, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwa mahalarta wannan group, ina mana dukkan fatan alkhairi a wannan lokaci. A gurguje, sanarwa ce muhimmiya insha Allahu ta'ala za mu gabatar a wannan shafi mai albarka. Duk wanda yake bibiyar wannan shafi na Ashek, babban malaminmu Ashek Aminu Ibrahim Daurawa fans da sauran groups waɗanda ake yaɗa karatun sunna a Facebook, zai samu duk inda ka ji an faɗi sunan wani malami ya ƙare da fans fans a ƙarshe, to gaba ɗaya waɗannan groups mutum ɗaya ne yake ɗaukar nauyinsu. Akwai na Hausa, akwai waɗanda ma aka yi cikin harshen Turanci. Wanda ke ɗaukar nauyin wannan group shine Sheikh Abbati Mai Shago. Wannan bawan Allah yana cikin matasa masu kishin addini matuƙa, waɗanda suka ɓata lokaci mai yawan gaske wajen hidimtawa addinin Musulunci. A ƙarƙashin wannan group an yaɗa karatuttukan malamai da dama, an samu ilimin muka da fa'idoji masu yawan gaske. To cikin ikon Allah yanzu, bisa taufiƙin Allah da azurtawarsa, malam zai yi aure a sabuwar shekarar nan a watan February. A duba da yanayin da rayuwa ake ciki a yanzu, abubuwa sun yi wa mutane yawa, muka ga cewa wannan bawan Allah tare da ba gajiya waye ba, to amma kuma a matsayinmu na mabiya sunna an umarce mu da mu ƙaunaci juna, mu taimaki juna a kowane hali, kamar yadda manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce misalin mumini da mumini kamar gini ne, sashensa na ƙarfafa sashe. Wata ruwaya manzon Allah ya ce kamar gangar jiki ɗaya ne, in wata gaba ta yi ciwo to dukkan gaban su ma za su ki ciwo. Allah subhanahu wata'ala sai ya kwadaitar da mu akan irin wannan taimakekeniya, ya ce wallazina kafaru ba'dhum awliya'u ba'd illa taf'aluhu takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir. Kafirai sashen su ga sashe masu taimako ga juna ne, domin an ce alwilaya shine kaunatar juna da taimakar juna, alwilaya shine alhubb wan nusra. To saboda haka Allah ya ce in har mu musulmai ba za mu riƙa taimaka juna ba, banna da fasadi manya-manya za su faru a ban ƙasa. Ubangiji ya riga ya gama komai da ya mana wannan wasiya, ya rage namu mu ɗauka ko kada mu ɗauka. Malam Abbati Mai Shago zai yi aure. Malam Abbati Mai Shago zai yi aure. Duka wata 2 ya rage da yin auren. Wannan ce ta sa mu mabiya wannan group muka yanke shawarar mu ba da gudunmawa, sannan mu kwaɗaitar da sauran 'yan uwa su ba da gudunmawa. Ni ɗaya ne daga cikin memba na wannan group, ni a Abubakar Zubairu wanda kuka fi sani da Abu Aisha a Salafi, na sanya gudunmawa a cikin akawun ɗin da aka abin da na ba da gudunmawa. Insha Allahu ta'ala na yi alkawari zan ba da gudunmawar ₦20,000. ₦20,000 zan sanya a ciki a domin gudunmawa da taimako ga wannan bawan Allah da ya jima yana hidimtawa addini. Don haka ina kwaɗaitar da sauran 'yan uwa, kowannen mu ya ga me zai iya taimakawa wannan bawan Allah da shi domin taimakon addini, domin raya sunnar ma'aiki alaihi salatu wassalam, domin taimaka masa da faranta masa rai kamar yadda ya faranta mana ya buɗe waɗannan groups muke ta amfana. Allah ya ba da ikon taimakawa. Mai neman ƙarin bayani zai iya tuntuɓar waɗannan lambobi wanda in ka duba ƙarƙashin comment za ka ga an sanya su. Za a sanya su kuma za a sanya account number. Akwai account number da za a sanya kafin ka tura kuɗin. Yana da kyau ka tuntuɓi waɗannan lambobi domin ka ji cikakken ƙarin bayani. Waɗannan lambobi su ne kamar haka: 081 39 25 2004. Wannan ita ce lamba ta farko, zan maimaita: 081 39 25 2004. Wannan ita ce lamba ta farko, ana iya tuntuɓar malam kai tsaye. Lamba ta biyu 09048 09048 31 92 70 17, 090 48 31 92 17, 090 48 31 92 17. Waɗannan lambobi su za a tuntuɓa. Zan maimaita su kamar haka. Ta farkon 081 39 25 2004, ta biyun 090 48 31 92 17. A tuntuɓi malam, a kira waɗannan lambobin domin samun cikakken ƙarin bayani. Muna kwaɗaitar da ku akan ku ba da gudunmawa, ku taimaka addinin Allah ya ci gaba, kuma Allah zai taimake ku, zai fassaha muku, zai yassare muku. Allah Ubangiji ya samu dace.
Da yawa wasu in aka yi irin wannan sukan zo da wasu maganganu na rashin kyautawa. Wannan yana nuna datti da ke zuciyar mutum. Duk inda ka kai da son kamala da wani abu, baka kai manzon Allah ba, baka kai Allah ba, amma Allah ya kwadaitar da ayi. Alhamdulillah, Malam Abbati ba shi ya nemi wannan abu ba, mu muka ga dama. Za mu ba da gudunmawa kuma za mu kwadaitar da 'yan uwa su ba da domin rage masa nauyin abin da yake tunkara. Muna roƙon Allah subhanahu wataala da ya sanya albarka a cikin wannan aure, innahu waliyu zalika wal qadiru alaihi. Wannan aure za a yi shi a watan February, kuma akwai rubutu da za mu yi akan haka tare da cikakken bayani akan komai a karo na gaba. Wanda yake so ya ƙara samun wani bayani game da hakan zai iya bibiyar rubutun. Allah Ubangiji ya amfanar da mu. Wa sallallahu wa baraka ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wa usalli wa usallimu ala nabiyyina Muhammadin al-Amin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in. Amma ba'ad, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwa mahalarta wannan group, ina mana dukkan fatan alkhairi a wannan lokaci. A gurguje, sanarwa ce muhimmiya insha Allahu ta'ala za mu gabatar a wannan shafi mai albarka. Duk wanda yake bibiyar wannan shafi na Ashek, babban malaminmu Ashek Aminu Ibrahim Daurawa fans da sauran groups waɗanda ake yaɗa karatun sunna a Facebook, zai samu duk inda ka ji an faɗi sunan wani malami ya ƙare da fans fans a ƙarshe, to gaba ɗaya waɗannan groups mutum ɗaya ne yake ɗaukar nauyinsu. Akwai na Hausa, akwai waɗanda ma aka yi cikin harshen Turanci. Wanda ke ɗaukar nauyin wannan group shine Sheikh Abbati Mai Shago. Wannan bawan Allah yana cikin matasa masu kishin addini matuƙa, waɗanda suka ɓata lokaci mai yawan gaske wajen hidimtawa addinin Musulunci. A ƙarƙashin wannan group an yaɗa karatuttukan malamai da dama, an samu ilimin muka da fa'idoji masu yawan gaske. To cikin ikon Allah yanzu, bisa taufiƙin Allah da azurtawarsa, malam zai yi aure a sabuwar shekarar nan a watan February. A duba da yanayin da rayuwa ake ciki a yanzu, abubuwa sun yi wa mutane yawa. Muka ga cewa wannan bawan Allah tare da ba gajiya waye ba, to amma kuma a matsayinmu na mabiya sunna an umarce mu da mu ƙaunaci juna, mu taimaki juna a kowane hali. Kamar yadda manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce misalin mumini da mumini kamar gini ne, sashensa na ƙarfafa sashe. Wata ruwaya manzon Allah ya ce kamar gangar jiki ɗaya ne, in wata gaba ta yi ciwo to dukkan gaban su ma za su ki ciwo. Allah subhanahu wata'ala sai ya kwadaitar da mu akan irin wannan taimakekeniya, ya ce wallazina kafaru ba'dhum awliya'u ba'd illa taf'aluhu takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir. Kafirai sashen su ga sashe masu taimako ga juna ne. Domin an ce alwilaya shine kaunatar juna da taimakar juna, alwilaya shine alhubbu wan nusra. To saboda haka Allah ya ce in har mu musulmai ba za mu riƙa taimaka juna ba, banna da fasadi manya-manya za su faru a ban ƙasa. Ubangiji ya riga ya gama komai da ya mana wannan wasiya, ya rage namu mu ɗauka ko kada mu ɗauka. Malam Abbati Mai Shago zai yi aure. Malam Abbati Mai Shago zai yi aure. Duka wata 2 ya rage da yin auren. Wannan ce ta sa mu mabiya wannan group muka yanke shawarar mu ba da gudunmawa, sannan mu kwaɗaitar da sauran 'yan uwa su ba da gudunmawa. Ni ɗaya ne daga cikin memba na wannan group, ni a Abubakar Zubairu wanda kuka fi sani da Abu Aisha a Salafi, na sanya gudunmawa a cikin akawun ɗin da aka abin da na ba da gudunmawa. Insha Allahu ta'ala na yi alkawari zan ba da gudunmawar ₦20,000. ₦20,000 zan sanya a ciki a domin gudunmawa da taimako ga wannan bawan Allah da ya jima yana hidimtawa addini. Don haka ina kwaɗaitar da sauran 'yan uwa, kowannen mu ya ga me zai iya taimakawa wannan bawan Allah da shi domin taimakon addini, domin raya sunnar ma'aiki alaihi salatu wassalam, domin taimaka masa da faranta masa rai kamar yadda ya faranta mana ya buɗe waɗannan groups muke ta amfana. Allah ya ba da ikon taimakawa. Mai neman ƙarin bayani zai iya tuntuɓar waɗannan lambobi wanda in ka duba ƙarƙashin comment za ka ga an sanya su. Za a sanya su kuma za a sanya account number. Akwai account number da za a sanya kafin ka tura kuɗin. Yana da kyau ka tuntuɓi waɗannan lambobi domin ka ji cikakken ƙarin bayani. Waɗannan lambobi su ne kamar haka: 081 39 25 2004. Wannan ita ce lamba ta farko, zan maimaita: 081 39 25 2004. Wannan ita ce lamba ta farko, ana iya tuntuɓar malam kai tsaye. Lamba ta biyu, 09048 090 48 31 92 70 17, 090 48 31 92 17, 090 48 31 92 17. Waɗannan lambobi su za a tuntuɓa. Zan maimaita su kamar haka. Ta farkon 081 39 25 2004, ta biyun 090 48 31 92 17. A tuntuɓi malam, a kira waɗannan lambobin domin samun cikakken ƙarin bayani. Muna kwaɗaitar da ku akan ku ba da gudunmawa, ku taimaka addinin Allah ya ci gaba, kuma Allah zai taimake ku, zai fassaha muku, zai yassare muku. Allah Ubangiji ya samu dace. Da yawa wasu in aka yi irin wannan sukan zo da wasu maganganu na rashin kyautawa. Wannan yana nuna datti da ke zuciyar mutum. Duk inda ka kai da son kamala da wani abu, baka kai manzon Allah ba, baka kai Allah ba, amma Allah ya kwadaitar da ayi. Alhamdulillah, Malam Abbati ba shi ya nemi wannan abu ba, mu muka ga dama. Za mu ba da gudunmawa kuma za mu kwadaitar da 'yan uwa su ba da domin rage masa nauyin abin da yake tunkara. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala da ya sanya albarka a cikin wannan aure, innahu waliyu zalika wal qadiru alaihi. Wannan aure za a yi shi a watan February, kuma akwai rubutu da za mu yi akan haka tare da cikakken bayani akan komai a karo na gaba. Wanda yake so ya ƙara samun wani bayani game da hakan zai iya bibiyar rubutun. Allah Ubangiji ya amfanar da mu. Wa sallallahu wa baraka ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wa usalli wa usallimu ala nabiyyina Muhammadin al-Amin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in. Amma ba'ad, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwa mahalarta wannan group, ina mana dukkan fatan alkhairi a wannan lokaci. A gurguje, sanarwa ce muhimmiya insha Allahu ta'ala za mu gabatar a wannan shafi mai albarka. Duk wanda yake bibiyar wannan shafi na Ashek, babban malaminmu Ashek Aminu Ibrahim Daurawa fans da sauran groups waɗanda ake yaɗa karatun sunna a Facebook, zai samu duk inda ka ji an faɗi sunan wani malami ya ƙare da fans fans a ƙarshe, to gaba ɗaya waɗannan groups mutum ɗaya ne yake ɗaukar nauyinsu. Akwai na Hausa, akwai waɗanda ma aka yi cikin harshen Turanci. Wanda ke ɗaukar nauyin wannan group shine Sheikh Abbati Mai Shago. Wannan bawan Allah yana cikin matasa masu kishin addini matuƙa, waɗanda suka ɓata lokaci mai yawan gaske wajen hidimtawa addinin Musulunci. A ƙarƙashin wannan group an yaɗa karatuttukan malamai da dama, an samu ilimin muka da fa'idoji masu yawan gaske. To cikin ikon Allah yanzu, bisa taufiƙin Allah da azurtawarsa, malam zai yi aure a sabuwar shekarar nan a watan February. A duba da yanayin da rayuwa ake ciki a yanzu, abubuwa sun yi wa mutane yawa, muka ga cewa wannan bawan Allah tare da ba gajiya waye ba, to amma kuma a matsayinmu na mabiya sunna an umarce mu da mu ƙaunaci juna, mu taimaki juna a kowane hali. Kamar yadda manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce, misalin mumini da mumini kamar gini ne, sashensa na ƙarfafa sashe. Wata ruwaya manzon Allah ya ce kamar gangar jiki ɗaya ne, in wata gaba ta yi ciwo to dukkan gaban su ma za su ki ciwo. Allah subhanahu wata'ala sai ya kwadaitar da mu akan irin wannan taimakekeniya, ya ce wallazina kafaru ba'dhum awliya'u ba'd illa taf'aluhu takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir. Kafirai sashen su ga sashe masu taimako ga juna ne. Domin an ce alwilaya shine kaunatar juna da taimakar juna, alwilaya shine alhubbu wan nusra. To saboda haka Allah ya ce in har mu musulmai ba za mu riƙa taimaka juna ba, banna da fasadi manya-manya za su faru a ban ƙasa. Ubangiji ya riga ya gama komai da ya mana wannan wasiya, ya rage namu mu ɗauka ko kada mu ɗauka. Malam Abbati Mai Shago zai yi aure. Malam Abbati Mai Shago zai yi aure. Duka wata 2 ya rage da yin auren. Wannan ce ta sa mu mabiya wannan group muka yanke shawarar mu ba da gudunmawa, sannan mu kwaɗaitar da sauran 'yan uwa su ba da gudunmawa. Ni ɗaya ne daga cikin memba na wannan group, ni a Abubakar Zubairu wanda kuka fi sani da Abu Aisha a Salafi, na sanya gudunmawa a cikin akawun ɗin da aka abin da na ba da gudunmawa. Insha Allahu ta'ala na yi alkawari zan ba da gudunmawar ₦20,000, ₦20,000 zan sanya a ciki.
domin gudunmawa da taimako ga wannan bawan Allah da ya jima yana hidimtawa addini. Don haka ina kwaɗaitar da sauran 'yan uwa, kowannen mu ya ga me zai iya taimakawa wannan bawan Allah da shi domin taimakon addini, domin raya sunnar ma'aiki alaihi salatu wassalam, domin taimaka masa da faranta masa rai kamar yadda ya faranta mana ya buɗe waɗannan groups muke ta amfana. Allah ya ba da ikon taimakawa. Mai neman ƙarin bayani zai iya tuntuɓar waɗannan lambobi wanda in ka duba ƙarƙashin comment za ka ga an sanya su. Za a sanya su kuma za a sanya account number. Akwai account number da za a sanya kafin ka tura kuɗin. Yana da kyau ka tuntuɓi waɗannan lambobi domin ka ji cikakken ƙarin bayani. Waɗannan lambobi su ne kamar haka: 081 39 25 2004. Wannan ita ce lamba ta farko, zan maimaita: 081 39 25 2004. Wannan ita ce lamba ta farko, ana iya tuntuɓar malam kai tsaye. Lamba ta biyu 09048 090 48 31 92 70 17, 090 48 31 92 17, 090 48 31 92 17. Waɗannan lambobi su za a tuntuɓa. Zan maimaita su kamar haka: ta farkon 081 39 25 2004, ta biyun 090 48 31 92 17. A tuntuɓi malam, a kira waɗannan lambobin domin samun cikakken ƙarin bayani. Muna kwaɗaitar da ku akan ku ba da gudunmawa, ku taimaka addinin Allah ya ci gaba, kuma Allah zai taimake ku, zai fassaha muku, zai yassare muku. Allah Ubangiji ya samu dace. Da yawa wasu in aka yi irin wannan sukan zo da wasu maganganu na rashin kyautawa. Wannan yana nuna datti da ke zuciyar mutum. Duk inda ka kai da son kamala da wani abu, baka kai manzon Allah ba, baka kai Allah ba, amma Allah ya kwadaitar da ayi. Alhamdulillah, Malam Abbati ba shi ya nemi wannan abu ba, mu muka ga dama. Za mu ba da gudunmawa kuma za mu kwadaitar da 'yan uwa su ba da domin rage masa nauyin abin da yake tunkara. Muna roƙon Allah subhanahu wataala da ya sanya albarka a cikin wannan aure, innahu waliyu zalika wal qadiru alaihi. Wannan aure za a yi shi a watan February, kuma akwai rubutu da za mu yi akan haka tare da cikakken bayani akan komai a karo na gaba. Wanda yake so ya ƙara samun wani bayani game da hakan zai iya bibiyar rubutun. Allah Ubangiji ya amfanar da mu. Wa sallallahu wa baraka ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.